Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 53. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 52, mun dakata ne daidai inda haushi fa kika ce Ammi, kware kuwa haushi ka ji. Haushin me zan ji Ammi akan wannan ƴar iskan yarinya zan ji haushi? Ai ko wallahi da na ji kunyar duniya. Ai kuwa to kana dab kuwa da jin kunya. Sai dai ka san ma yadda za ka yi ranar da kunya za ta riske ka. Muryarsa a kausashe ce, wallahi ban ji haushin ganinta da su ba, kawai dai na yi magana ne saboda martabar gidanmu, kada zuwa ɓata mana sunan gida. If not, ko da ma duka mazan duniyan nan ne zan ganta da su, ba zan ji haushi ba, balle ma har abun ya dame ni. Ai abun da kake so shi kake damuwa a kansa ko? Ke kuma zaki ci uwarki ne wallahi duk ran da kika sake kuskuren tara mana dangin ududuwa a gida. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo ta jihar Kebbi, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi kamar yadda na faɗa muku a ƙarshen ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take Saudiya. Kuma Maryam ba kya so dai, ai dai ba gani na ɗaki ba, balantana ki kama ni ko? To na ba ma momi na Rasikatu wannan page ɗin, littafi na 53 taki ce, kuma zan yi karatun saboda ke. Saboda haka masu saurare ku haƙuri kamar yadda kuka ci gaba da jimirin wannan labarin. Ah, kuna nan kuna ta jiransa ko? To insha Allah ga mu nan muna nan kai tsaye. A ci gaban labarin, ke kuma zaki ci uwarki ne duk randa kika sake kuskuren tara mana dangin ududu a gida. A hankali Sadin ta motsa labanta ta ce, wallahi ba dai uwata zaka ci ba, wallahi sai dai ka san uwar da zaka ci. Ta yi magana ne tana murguɗa masa baki. Ma'aikatun idanuwansa ya zaro waje saboda ya ji abin da ta ce sare. Zo, zo nan, me kike cewa? Ta saurin koma bayan Ammi. Ni kike zagi? Oh my God, gaskiya an cuce ni, an cuce ni, an cuce ni, an cuci rayuwata da aka rasa ma wacce za a haɗa ni aure da ita sai wannan tantire yarinya mara kamun kai. Ya ƙarasa magana yana sake duban inda Sadin take tare da zabga mata uwar harara. Ƙaramar jaka yar iska useless kawai. Zaki san ma kin zagi ne dan sai na datsa datsa, na yi datsa datsa da naman ki sannan na ci. Ai da sauri Ammi ta dakatar da shi ta hanyar buga masa tsawa. Kamin shiru, kamin shiru. Kada in sake jin ka ce mata bata da kamun kai ko kuma bata da hankali ko zagi. In ba haka ba wallahi sai na masifar bata maka rai in na ƙara ji ka ji na faɗa maka. In ma rashin kamun kai ne ai bata da shi, kai ne kai sanadiyan komai, dan kai ne sanadiya, kai ne silan jefa ta cikin wannan hali da take ciki. Ko ba a sanadiyar ka ba ne ta samu kanta cikin wannan rayuwar eh? Dan haka daga yau kan na sake jin ka sake kiranta da mara kamun kai. Banda kuka babu abin da Sadin ke ta rasa ma wani irin tsana AK yayi mata, wallahi yanzu tana ji kamar ma ta ce a fasa aurenta da shi. Kuka take yi sosai har da shesheka. Ummi ta janyo hannunta suka shiga cikin ɗakinta tana rarrashi. Ki daina ɓata hawayenki a kansa, shi fa haka yake da zafin rai akan abu. Idan ya ga kina yawan kuka da tada hankalinki akan abu, akan lamarinsa, zai ninninka ma wulakanci, zai ninninka wulakancinsa akan ki. Ki daina, kin ji ko? Hakan kamar yana nufin kenan kin ji tsoron shi, ki bari, babu kyau. Abun da nake so da ke, ki cire wannan tsoron nasa ma cikin ranki kwata-kwata, sannan ki sa wa zuciyarki haƙuri, ki cire aƙidar share shi da fita lamarinsa, shi ma ki cire. Ammi ta zaunar da ita bisa gado, ita ma ta zauna. Abin da yasa na faɗa miki haka saboda kasancewar ku biyu zai aura. Duk yadda ma zaki ki karkato da hankalinsa a gare ki shi zaki, amma ba ki tsaya kina jin tsoronsa kina shakkansa ba. Ki dinga nuna masa ya kamata idan kin yi masa laifi. Duk wannan gurnanin iskar da yake yi, kar ki kuskura ma ki kula shi. Matuƙar ba komai yake ɗawainiya da shi ba sai zazzafan kishinki. Na san halin Abdul sosai, tun da ya nuna ya ji haushin ganinki da wasu ya damu, ya soma damuwa ne da lamarinki. Don haka kar ki sake tarayya da abokan banza kwata-kwata, ki bari. Ki yanke halakar ki da su, shine zaman lafiyarki da Abdul. Idan babu hali ma har matan ma ki rabu da su, kin ji? Kar ki ce wai a'a wa'annan mata ne, wa'ancan maza ne, to bari ki bar mata, a ki bar maza ki zauna da mata. A'a, inda hali duka, kin ji? Amina gama faɗar hakan ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya, sannan ta miƙe ta bar ta zaune tana kuka. Ta dawo falo inda ta bar AK wayan ta gani babu shi babu alamansa. A matuƙar fusace ya bar fat ɗin Ammi, a madadin ma ya wuce gidansa ya wuce fat ɗin Dadi, don dama gurinsa ya zo za su ɗan tattauna ne akan yadda ɗaurin aure zai kasance. Ya iske abin da ya tada masa hankali da neman tarwatsa masa ƙwaƙwalwa. Bayan ya gama abin da ya kawo masa gurin Dadi, bayan ya gama abin da ya kawo shi wurin Dadi, ya miƙe da zumar barin gidan. Ganin yanayinsa ya sa Daɗin ya kira sunansa, Abdulkabir. AK ya juyo ya tsaya.
Wanda lokacin har ma ya kai bakin ƙofa. Ya juyo a hankali ya tsaya yana duban daɗin da ke zaune shiru. Dadi yana kallon cikin idanuwansa wanda suka kada suka yi jajir tamkar ma an zuba musu garwashin wuta. Sai da ya gama nazarinsa tsaf sannan ya ce, "Ina za ka yanzu?" "Gidana," ya bashi amsa a taƙaice. "Kar ka tafi ko ina, shiga ciki ka kwanta har zuwa gobe idan Allah ya sa muna rayayyu." Dadi ya yi magana ne tare da nuna masa ɗayan ɗakinsa kuma da umarni. Bai masa musu ba, ya ja kafafunsa zuwa cikin ɗakin, ya kwanta, sai da ya kasa rintsawa, sai juyi kawai yake akan gado ya gagara bacci. Bangaren Suad ita ma kasa rintsawa ta yi, don haka ma ta miƙe ta nufi bathroom, ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa prayer mat, ta soma jero na filfilu tana kai wa Allah kukanta. Bayan ta idar da sallar bata miƙe daga inda take ba, ta zauna tana istighfari tana zub da hawaye. Ta daɗe zaune tana istighfari sannan daga bisani ta ɗaga hannuwanta duka sama. Ta yi wa Allah kirari da kyawawan sunayensa ɗari babu ɗaya, tana zub da hawaye tana mai ƙasƙantar da kanta zuwa ga Ubangijinta. Ya Allah ka ji ƙaina, Allah ka min rahama da rahama, ya Allah ka gafarta min tarin zunubaina da na aikata a rayuwata. Allah na tuba, Allah na tuba bisa kuskure na da na aikata. Ya Allah ka jibanci lamarina, ka tausaya min idan aurena da Abdulkabir alkhairi ne a rayuwata da addinina. Ni kaina Allah ka sa a yi auren nan, Allah ka sanya ma auren nan matsananciyar soyayya a cikin yanayin da ya dace. Idan har aure na da shi alkhairi ne, ya Allah ka tabbatar mana. Ya Allah idan kasancewa na da shi alkhairi ne, ya Allah ka sanya masa matsananciyar soyayya ta a cikin zuciyarsa. Allah idan aure na da Abdulkabir ba alkhairi ba ne a rayuwata da addini na, ni kaina Allah ka cire min soyayyarsa cikin raina, ka sa min haƙuri da juriya a cikin zuciyata. Sosai take kuka har da shishsheka wanda shi ya tabbata Ami daga shi ya tada Ami daga nan nauyar baccin da take. Ta miƙe idanuwanta cike bacci, ta nufi bayi, alwala ta ɗauro, ita ma ta zo ta tada sallah. Washe gari Ammi da Zi suna a kicin gaba ɗaya tare da Hannatu mai aiki, banda Iman wacce ta tsani ma shiga kicin a rayuwarta. Su'ad ta shiga kicin sanye da doguwar riga poppy column har ma ƙasa wacce ga baki dai ilahirin jikinta stone, ta yi musu sannu da aiki cikin karairayar muryarta mai cike ma da sanyin daɗi. Ammi da Hannatu suka amsa yauwa, amma banda Zi wacce ko kallon arziki ma bata yi ma Sa'ad ɗin ba baya ga harara da hantara. Sa'ad bata damu da rashin amsawar Zi ba, kasancewar bata sanya ta a cikin waɗanda ma ta yi wa sannu da aiki ba. Zi na gani Sa'ad ɗin ta tsaya kusa da Ammi tana ta ƙoƙarin amsar wukar da ke a hannun Hannatu. Ta cire hannunta cikin aikin gwara ma kayan haɗin goslo. Ta koma falo inda Iman ɗin take zaune tana kallon Zee World. Ita dai Ammi bata ce mata komai ba, ta maida hankalinta akan aikin da Hannatun ke yi don ita fa Allah ya yi ta da son shiga kicin da kanta ko da ba za ta yi komai ba. Tana so ta ga yadda ake gudanar da aikin cike da tsafta da kula. Ba kullum mutum ya zauna sai dai a dafa a miƙa masa ya ci ba, wannan bai dace ba. Ya kamata mata ku guje wani abu wai ɗaukar masu aiki. Yana nufin za mu zauna mu bararraje ba tare da mun sanya idanuwa akan yadda suke aiwatar da aikinsu ba. Bai kamata ku rinƙa haka ba mata. Ya kamata ku dinga saka idanuwa sosai akan yadda masu aiki ke gudanar da lamarin aikinsu ta fannin abinci da komai saboda tsaro. Domin kuwa da yawa daga cikin wasu masu aiki suna amfani da magani gurin mallakar iyayen gidajensu, sannan kuma ana iya siyan su da kuɗi wurin aikata mummunan aiki. Da ma yaran gida da 'yan gida gabaki ɗaya suna iya sayan su ta hanyar asiri da sauran abubuwa, ta yadda duk yadda ma mutum ya kai ga son rabuwa da mai aikin ba zai iya rabuwa da ita ba. As ending ma wata ta aure maka miji, ta aure miki miji, ta aure muku a yaya, ta aure muku, ga sunan dai sosai. Saboda haka nasiha ce. A fakaice Amin take sake nuna wa ɗin abubuwa masu muhimmanci waɗanda ma suka danganci kicin da ta san AK na masifar so, tana yaba wa Sa'ad ɗin sosai gurin don tana ƙoƙari, babu abin da zai data nuna mata ta ɓangaren girki, don haka ma take take jinjina ma mahaifiyar tata sosai. Lafiyayyen haɗin coleslaw ta yi wanda Amin ta umarce ta ta haɗa wa AK, kasancewar mayan coleslaw tare da cucumber juice. A tsanake ta gama haɗa komai akan ɗan ƙaramin tire, amma tsoro da fargaba sun hana ta ɗauka ta kai masa, har sai da Amin ta yi mata magana, "Ki ɗauka ki kai masa mana." Muryarta a matuƙar sanye ta ce, "Tsoro fa nake ji Ammi, kar ya gane ni ne ya ƙi ci." "Ba zai ƙi ci ba, masoyin coleslaw da cucumber juice ne, ki kai masa zai ci." Jikinta a matuƙar sanye ta gyara zaman hular kanta, ta naɗe hannun dogon rigarta, ta ɗauki tiren, zuciyarta na wani irin tsalle da harbawa, ta nufi falo inda yake zaune.
Ya yi balance yana ɗan daddana wayarsa. Ta zo ta durƙusa ta ajiye gabansa, ta tsiyaya masa juice a cikin glass cup. Muryar ta na rawa ta ce, "Ga coleslaw." Ba tare da ya ɗago ya dube ta ba ya ce, "Ki ɗauka, bana ci." "Me yasa?" Kawai. Ta ji hawaye sun cika idanuwanta. Ta tsura masa fararen idanuwa tana kallon shi daidai lokacin da ya ɗago nashi idon, idanuwansu suka tsarke da na juna. Ido cikin ido suke kallon junansu ba tare da kowannensu ya yi la'akari ma da mutanen da ke zaune a falon ba. Muryar ta raunace ta ce, "In je in haɗa maka fruit?" Ya ci gaba da kallo cikin ƙwayar idanuwanta, ita ma shi take kallo, zuciyarta na wani irin mahaukacin bugu da ƙarfi. Bata ɗauke idanuwanta ba har sanda ma hawayen idanuwanta suka sauka akan kuncinta. Sautin muryar Iman ta ji ya sauka cikin dodon kunnenta. Ya katse ta. "Anti, ki masa fruit ɗin, mu ma za mu sha." Ya juyo a matuƙar fusace ce ya zabga ma Iman harara, sannan ya maida idanuwansa kan Su'ad ɗin. "Ke, tashi ki bar wajen nan yanzu. Tuntuni tun bai zuciya bata kai ya ingiza ni na ai." Ta kasa miƙewa tsaye kamar ma yadda ya bata umarni. Bata ankara bata ji ya fisge glass cup ɗin hannun nata da ƙarfi, ya watsa mata ruwan juice ɗin cucumber. Tun daga fuskarta har cikin kayanta ta bi da kallo. Shi kuma ya tsare ta da idanuwansa yana kallonta. Yana sauke ajiyar zuciya sannan ya ɗauke idanuwansa daga kallonta, ya maida kallonsa ga Zee wacce ta cika fam ta batse. Jira kawai take a taɓo ta ta sauke mutum kwandon bala'i da jaraba. "Sweet baby," ya kira ta. Zai ta yi masa banza ta kamar ma ba da ita yake ba. Sai da ya sake kiranta sannan ta juya a fusace kamar za ta cinye shi. "Tashi ki haɗo min coleslaw. Wannan da ke gabanka uban waye zai ci?" In ji cewar Ammi da ke tsaye bakin ƙofar kicin ɗin tana zabga masa uwar harara cike da matsananciyar takaicinsa, yayin da a lokacin Sa'ad ma na tsugune a gabansa tana kallon jikinta. Hawaye na bin kuncinta. "Ki buɗe masa coleslaw ya ci yanzu." Jikinta rawa ta kai hannunta duka ta buɗe masa, sannan ta yunƙura da ƙyar ta miƙe tsaye ta soma ƙoƙarin barin gurin, zuciyarta tamkar za ta tarwatse tsabar baƙin ciki. Ammi ta koma kicin. "Anti, ni kan ki haɗa min fruit ɗin tunda kin tayar min da kwaɗayi," in ji cewar Iman. Idanuwansa ya tsura coleslaw yadda aka tsara komai a tsanake ba a hargitsa ba. Ta fannin cabbage daban, carrot, eggs, hens beans, yankakken nama. Yadda ta shirya dole ya ba mutum ma sha'awa ya ci ko baya son ci. A tsanake soma cin coleslaw wanda ya ji sa da wani ɗanɗano na daban wanda bai taɓa cin irinsa ba saboda sabon salon da ta yi amfani da shi ta hanyar saka tafasasshen nama cikinsa. Yana cin coleslaw Su'ad ta sake dawowa falon bayan ta canza kaya zuwa wasu shegun kaya, ƙananan kaya, wando da riga armless. Ta ɗaura rigar sanyi mai hula a saman rigar. Azababben ƙamshin turarenta ne an karo da shi dawowarta. A hankali ya ɗago da ma'aikatun idanuwansa ya sauke su a kanta, yana ƙare mata kallo. Ganin za ta juyo ne ya yi saurin ɗauke idanuwansa. Ɓangaren Sa'ad ko kallon inda yake zaune ma bata sake yunƙurin yi ba, balle ta san ma irin kallon da yake mata. Ta miƙa wa Iman ɗin fruit. Iman ta amsa tana murmushi tare da cewa, "Nagode sosai antina. Sauran na yaya, ki kawo masa, shi ma fa yana so sosai." Bata ce da ita komai ba, ta sake komawa kicin ɗin. Bayan kamar minti 5 ta sake fitowa hannunta riƙe da jug. Ta tsuguna har ƙasa ta ajiye a gabansa. Tsoro ya yi mata da ido yana kallonta, ya kasa cin coleslaw da ke gabansa har ma ta bar gurin bai daina binta da kallo ba. Hakan ya sa kafirin kishin Zee motsawa, ta ja tsaki wanda ya ankarar da AK. Kafin ya yi wani yunƙurin dakatar da ita tuni ma ta bar falo. Iman ta ce, "Very good, gara ma haka, hakan ya yi maka yaya. Ko?" Ya watsa mata rara yana jan tsaki. Duk inda Sa'ad ta yi daga falon zuwa kicin ɗin tun idanuwansa na kanta har zuwa sanda ma ta samu gurin can nesa da shi kusa da Iman ta zauna tare da ɗaura ƙafarta ɗaya akan ɗaya, ta haɗe ranta sosai sannan ta soma ɗan shan fruit a hankali. Sai dai ga baki ɗaya zuciyarta da natsuwarta tana tare da AK da ke zaune. A yadda ta haɗe rai ba za ka taɓa tabbatar da hakan ba. Haka kawai ya tsinci kansa da son sake kallonta, ya tsira mata matattun idanuwansa, jikinta ne ya bata yana kallonta saboda yadda ta ji bugun zuciyarta na sake ƙaruwa sosai. Iman, "Na'am, Ammi." Iman ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Ganin Iman ta bar gurin duk sai ta takura, don haka ta miƙe tsam ta soma ba da wani irin step na tafiya mai azababben ɗaukar hankali da tsuma zuciya, musamman ma wanda ke kallo. Wanda tun da yake iya a rayuwarsa ma bai taɓa ganin step irin nata ba. Ai ƙara lalacewa yana kallon each and every step ɗinta, yana mamakin yadda ma take tafiya kamar an tsan mata, kamar wanda aka tsomo ta a cikin ruwan sanyi. Kawai ya tsinci kansa ne da kallon tsukakken waist ɗinta wanda ya abin nan nata Ya ba ma damar bumbum ɗinta bajewa kaɗan, ga hips ɗinta daidai da jikinta. Hot step ya fa a kai cikin ran shi ya shafa kwatan abin nan yadda ya magana na cikin abin nan ɗin, sai kawai abin nan a cikin hakan da hakan ne kawai sai ya abin nan hakan ɗin. Daga haka kuma kawai sai hakan ɗin kawai haƙorinsa yana mai runtse idanuwansa. Addu'a yake har amin kar Ammi ko Iman su riske shi cikin wannan halin bai gama abin nan na abin nan ɗin ba. Abu ba kamar wasa fa yake tsinci kanshi ma da matsananciyar tunanin Sa'ad. Duk inda ma ya zauna sai ya rinka jin yawan faɗar gaba a kanta. Har ta kai ta kama duk sanda ya zo gidan kai tsaye a fat ɗinta yake wucewa don kawai dai ya dinga ganin movement ɗin Sa'ad. Idan ma ya kasance shi kaɗai kuwa babu abin da ke zuwa cikin zuciyarsa illa ma tunaninta da yanayinta, tsarin halittarta, jikinta, fuskarta, ƙugunta, tafiyarta, every part of her. Duk yadda ma yake son yaƙice tunaninta a cikin ƙwaƙwalwarsa fa hakan ya gagara yayin da abin ya soma taɓa masa zuciya da ƙwaƙwalwarsa. Shi kansa ma yana mamaki me yasa ma yake yawan tunaninta bayan ma fa a baya can fa bata gabansa. A ofis ita ce ke zuwa masa ta hana zuciyarsa sakat. Idan ya runtse idanuwansa da niyyar bacci kawai sai ya tuna ranar da wancan ranar da abun nan ya dinga kallon abubuwan nan fa abun can suka ta faruwa. Sai baccin ma ya ki zuwa masa, sai dai fasurar su ɗin kawai shine zai dinga kawo masa farmaki a kuma daidai lokacin da ya kalle ta a wancan lokacin. Yanzu ma da yake kwance akan three seater a falon Ami tunaninta yake, ya ki bari ma ya huta, a hankalce yake da duk wani motsinta. Me yasa? Me yasa zan dinga tunaninta alhalin ba son ta nake yi ba? Yawa kansa tambayar yana sake gyara kwanciyarsa. Yana cikin wannan tunanin ne har Zima ta shigo falon ta ƙarasa za inda yake ta zauna kusa da shi. My life, me kake tunani haka? A hankali yake buɗe matattun idanuwansa ba tare da ya kalli inda Zee ɗin take zaune ba. Muryarsa a matuƙar raunane ya ce, "Nothing, sweet baby." Ya za ka ce nothing? Alhalin tun ɗazun nake zaune a nan amma ga baki ɗaya hankalinka yana wani guri daban. Ko dai ka soma tunanin wancan stupid girl ɗin ne? Haba sweet baby, ki daina faɗar haka ma. Me zai haɗa ni ma da wani tunanin? Idan ma tunani zan yi ai sai dai na yi tunani naki. Dan ke ce dai a gabana kuma ke ce a cikin rayuwata ba wata ba. Yanzu haka ma tunanin yadda za mu yi sabuwar rayuwarmu nake tare da tunanin ma yadda zan nuna miki so fiye ma da komai a rayuwata. Ya ƙarasa magana yana miƙewa zaune tare da tsira ma ma'aikatun idanuwansa wanda suke kashe mata jiki. A sanye duk ya biya mata wasu kalan kallo, numfashi ya ja ya sauke yana sake tsare ta da idanuwansa. Allah ya sani Zainab, ina matuƙar ganin kima da darajarki saboda kamewarki da jin tsoron Allahnki. Baki ji yadda zuciyata ta kwaɗaitu da matsananciyar son aurenki ba. Na matsu, na matsu na mallake ki gabaki ɗaya, sweet baby. Shiru ta yi tare da zabga uwar tagumi tana kallon sa ba tare da ta ce masa komai ba. Ya kika yi shiru? Babu komai my life, kawai dai tsoro da fargaba ne suka taru suka yi mini yawa saboda yadda na ga kana zumuɗin nan na san ba za ka taɓa ɗaga min kafa ba. Fata na dai mu yi aure, duk abin da za ka gani daga gare ni za ka min uzuri in har mun yi aure. Kar ki damu, zan miki fiye ma da uzuri saboda na san ki, na san halinki, ba za ki taɓa aikata wani abu wanda ma ba daidai ba. Maganar tsoro da fargaba kuma ki ajiye shi a gefe, zan bi ki a hankali, ba zan yi hurting ɗinki ba. Ta sa hannuwanta duka ta rufe idanuwanta alaman wai ta ji kunya. Waɗannan daddaɗan kalaman nasu masu tsuma zuciya ya dinga gaya mata, wanda a lokacin ma har ta suma manta inda ma take, wai anya a wani matsayi take a yanzu. Hirar soyayya suke a tsakanin su sosai. Tsawon lokaci ya ɗauka yana zaune a gurin, sallah kawai ke tada shi, yayin da zuciyarsa gabaki ɗaya babu abin da take kwaɗayin son gani kamar Sa'ad, amma ko motsin wulgawa ta ma bai gani ba, wanda alama ma fa sun nuna masa kamar ba ta cikin gidan. Haka ya ƙaraci zamansa tare da sahibarsa ya wuce gidansa. Tashin hankali. Ku yi haƙuri, minti 10 za ku bani aro wanda zan gabatar muku shi a gaba. Littafi ya ɗauko gangara fa insha Allahu kamar yadda na sanar da ku. Amma insha Allahu mintuna 10 za ku ara min, in Allah ya so yarda zan ba ku su a gaba. Kasancewar ɗan wani uzuri da taso. Saboda haka lallai kan wannan dare na farko za mu sha kallo. Ni dai na san cewa wannan ranar Bintu Bukar Abba zan tura, ni babu ruwana. Saboda haka kun ga dai ta daɗe bata nan ko, to wannan ranar ita ce za ta kawo muku labari. Kuma wallahi saura kaɗan, saura na ji wata ta yi wani magana, dan kar ma ku ce wani a'a wa mutu a dawo. To ni dai ba zan shiga wannan ɗakin ba dan ba na son je ina raba faɗa. Kun ga dama momina da na bata wannan page ɗin ta ce a'a kar na je, kar na je. Mama na Rasikatu ta ce kar na je, ita babu ruwanta in an je an min rauni, don wallahi wannan daren ko kun gane ai zai same ta, budurwa ce, kun ga ta sha magani ai.
Za ta haɗe ta yi kirif da ƙyar ma zai duka duka. A nan gurin na dakata, sai mun dai je a can ɗin da za ku je da al'amarin zai kasance ko? Yawwa, na gode.